Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa ma harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗe miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri dukkan ɗan kasuwa namiji da kake harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, in har kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri. In ke mace 'yar kasuwa kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, yanda jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi shi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to ana yin shi wannan sirrin to ko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum yayi alwala. Bayan mutum yayi alwalan nan, Sai mutum ya zai yi sallar nafila raka'a huɗu. Kuma kowace raka'a mutum zai karanta Fatiha ne, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Kowace raka'a Suratul Waqi'a ake karantawa, ana yin kuma raka'a huɗu ne. Ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya yi sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku. Da niyyar Allah kaman buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah kaman farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah kaman nasibi na kasuwa. To ko mace ko namiji sai mutum ya wuridin ya Razzaƙun 7,000. To ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganinsa ba, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa insha Allah. Kuma duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp insha Allah. Yan uwa, bisalam.